Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse, kashi na 37 na marubuciya Sajida, wanda yake zo muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kai kawo ta rinƙa yi a babban falonta tana ɗan wasa da wayarta. Zama ta a kan gadon ta ja wayan Munira wacce ta amsa. Namba ta ɗauka ta kwafa a wayarta ta danna kira tana mai kai dubanta wajen agogo wanda ya nuna mata ƙarfe kusan 2 ne na dare. Sai dai ta tabbata wanda ta kira za ta same shi ko da a ƙarfe nawa ne. Kuma ba ta tunanin za ta iya rintsa idanuwanta idan har ba ta daidaita wannan abun ba. Ba ita ta gama ba sai da ta san ta kintsa komai, ta ɗauro alwala ta taho saman gadon tana mai addu'a ta haye gadon. A hankali ta rintsa idanuwanta sakamakon murɗawar da cikinta ya fara yi. Ciwon ciki ne da take wanda yake taso mata lokaci-lokaci. Tana yin kusan shekara 2 bata yi ba. Wani irin ciwo ne da yake ciwo ta tun daga marar ta ya sama. Shine yake rikita ta. Birgima ta fara yi duk haƙurinta da girmanta kuwa. Sai can lokaci ya saka ta a amai. Zuwa ta yi ta amai ta dawo ta kwanta ba tare da ta sanar da kowa ba. Mijinta ne dama yake kulawa da ita, gashi kuma yayi tafiya ba za ta iya yi mai waya domin dakatar da shi ba. Hakan kuma ba za ta iya kiran Iman ba domin Iman ta kwarmatanta yayi yawa. Yanzu sai ta tara mata jama'a. Hakan ya sa hankali ta rinƙa burkusunta tana ambata sunan Allah. Duk irin dauriya irin ta ma sai da wannan ciwon ya mata halis. Wankin hula ne ya nemi kai ta safe tun ma na gane yaran ciwon ta har ta dawo ta fita hayyacinta. Har lokacin sallah asuba ya shige bata san inda kanta yake ba. Bayan ita ɗin mace ce mai biyan ƙofar duk wani yaron ta da ya kwana yana gidan ta tashe shi sallar asuba. Nan ko amfani da waya ba ta yi, ta fi gane ta je da kanta. Ta ɗaya ɓangaren kuma Munira ce ta tashi da asuba har ma ta tashi Saudat suka ɗaura alwala suka gabatar da sallah bayan sun yi wanka. Domin Munira akwai ta da tsafta. Ita kaɗai ce abinta amma ba ta barin ɗakinta da wata ƙazanta. Bayan sun yi da sallar ne suka gaishe da juna. Shiru Munira ce tana duban agogo kafin ta kalli Sauda ta ce, to yanzu ai ya dace da mu bashi amsa ko? Sauda ce ta katse hammar da take yi, ta ɗan zaro ido kafin ta yi yar dariya tana riƙe kumatunta. Ta ce, anya kuwa yallaɓai mai sanyin jiki zai iya da rigimar ki? Kin san menene? Idan har bai zama kazar-kazar ba ina tsoron ki mayar da shi solobiyan namiji. Munira ce ta yi yar dariya tana cire hijabinta a hankali ta shiga dan motsa wuyanta kafin ta kwanta ta shiga kaɗa kafafuwanta tana motsa jikin da take yi duk safiya. Murmushi ta ƙara yi a karo na biyu ta ce, kin san menene? Attahir na nuna shi ma wani zaki ne, har ma ya ce zai iya saka rigar dogari don na so shi. Wannan wasan da ya buga ya saka na tunaninsa, amma sai ta ɗan yi shiru tana ƙiƙƙifta idanuwa alamun wani tunani ne ya shiga ƙwaƙwalwarta. Hakan ya sa Sauda ta uwaninta tana faɗin, amma me? Munira ce ta murmushi ta juyo tana kallon ta. Ta ce, ni fa bana tunani idan har namiji mai sanyi zai iya rayuwa da ni lafiya. Kin ga me amfanin namiji idan zai maka magana sai ya sanyaya muryarsa? Ni fa gani nake ta kowanne ɓangare na fi son namiji a sunansa namiji. Ba irin ya zama mace ba. Mace ita aka sani yar kwalisa, yar sanyin murya, yar lallashi. Ki duba ki ga Attahir idan zai yi magana fafari yake yi. Na taɓa tambayarsa ko ciwo idanuwansa suke yi ko kuma haka aka haife shi ne. Sai ya ce min a'a, wai akwai abin da ke saka shi cikin shauƙi irin haka. Shi kuma haka Allah ya halicce shi, bawan Allah. Wata irin dariya ce ta kubcewa Sauda har tana riƙe cikinta saman sallayar da take kwance. Subhanallah, wake Munira wace iri ce? Ya yana kashe miki ido irin na ya afka soyayya amma kina tambayar shi wai ciwon ido yake yi? Ita ma Munira dariya ta yi ta ce, Allah kuwa. Ai ya dace a ce namiji ya zauna a namijinsa. Mai irin kazar-kazar, mai bala'i da tashin hankali, ɗan rikici na mamaki, wanda idan na masa zai ɗaga ni sama ya nuna wa Allah ni, ya Nana ni da ƙasa.
A haka zan fi jin tsoronsa. Ke oga ma cewa yayi wai wallahi idan na samu namiji mai lago-lago za mu sha rikici. Murmushi take yi a ranta tana cewa hatta mahaifinta ma bata bar shi ba. Sai kuma tausayin Munira din ya tsarga mata a zuciya. Shin menene musabbabin wannan halin da take ciki? Munira bata taba zama ta buɗe mata sirrin cikin gidansu ba. Idan ta kama ta wani sa'in tana hawaye ko ta zurma tunani, idan ta tambaye ta ba'asi tana ce mata ba komai. Har wani lokacin takan fashe da kuka ta ɗora kanta a gefen kafaɗarta. Tana faɗin, Saudat, kin ga fa iyaye ne da ni, ransu da lafiyarsu. Idan na ga Asabar ko Lahadi ta gabato, na ga iyayen ku na kawo muku ziyara wayanda suke nesa da ƙasa, sai na zuciyata ta tsinke. Shin wai anya baki ɗaya 'ya'yan gidanmu su suka haife mu kuwa? San ba su damu da mu ba. Mahaifiyata na raye ina nan bata neme ni ba. Shin me yasa ba shakuwa ba soyayya sai ƙiyayya nake karanta tare da su? Idan kina so ki ga ana son ki a gidanmu, taɓo faɗa a wajen. Yanzu za su rinka yi wa kansu kirarin saboda su gwada mutum rashin mutunci. To wannan fa an taɓo wajen, wato za su nuna maka su ɗin sun iya masifa mai suna masifa wacce ba ta da haɗi. Abin bakin cikin ma ba don a nuna maka ƙauna ake maka hakan ba, sai don a nuna a duniya in masifar take nema ta tardo gidan. Shi yasa ni bana kai musu faɗa na. Idan na ga an fi ƙarfi na ma sai in yi Allah ya isa kawai. Amma abin da yake bani mamaki, Saudat, shiru ba oga ba mamanmu ba kowa nawa, har da shi mai son na yi karatu. Ko bai san ina gidan nan ba ne? Daga wannan ranar ta rinka yi wa lamarin Munira uzuri. Daga nan ta rinka fahimtar dukkan wani abin na irin wawanci da take irin na mamakin nan. Idan Munira ta aikata daga mahaifiyarta ne. Iyaye mata su ne masu koyar da 'ya'yansu lamarin rayuwa. Uwa mahaifiya ita ce za ta bambance wa 'yarta komai, ciki kuwa har da karatun da ake ba su a rufe a Islamiyya. Yawancin malamanmu ba za su fito maka a mutum don su ganar da kai haka ake nufi ba. Hakan kuma ya ɗauko asali ne daga irin yadda 'ya'yan namu na da da iyayenmu suke wayar da kan 'ya'yansu, saboda komai a rufe ake bayarwa. Su ma komai a rufe suke ba da shi. Inda suka manta akwai masu hali irin na Munira. Inda Allah ya taimake ta, ita Munira din ya kasance yarinya ce mai masifar tsoron harkar ɗa namiji. Kai ko faɗan fa Munira ba wani ƙarfi ne da ita ba. Ita dai barta a wajen harka irin ta kin tsoro. Kai magana fa idan ta yi niyyar fitar da ita, fitarwa take yi ko a gaban waye. Munira ta miƙe tana juya agogonta. Ta ƙarasa jikin madubi ta ɗan kalli fuskarta. Da sauri ta ce, ke ban faɗa miki abin da mata ce ba. Ta ce wallahi tallahi duk yarinyar da ta yarda namiji ya zo mata sai ciki kawai. Na ce wai wane iri? Sai mata ce ko hannuna kar na yarda a taɓa. Kin ga yaron nan nata ko sau biyu yana rukunkume min jiki. Dan Allah dan na tsorata na yo waje kuma sai ya wanka min mari. Dan na ankara fa saboda shi namiji ne, amma sai ya riƙa yi min irin wasu halaye. Allah ya sa ma ina faɗa wa ma sau biyu yana min haka, amma ta ce kar na bari a yi min na uku. Zuwa yanzu tsakani da Allah tausayin ƙawarta ta take sosai, duk da idan ta ɗauki wani wajen kasantuwar Munira a haka shi ya fi daidai da rayuwarta, duba da irin ƙirar da Allah ya yi mata. Da a ce ita ɗin mai kwaramniya ce, da maza sun gama da haukata mata rayuwa, domin kuwa za su yi ta zo mata ne a inda wayewarta take. Tana tunanin kuma lokacin da za a yi wa Munira aure a kai ta ɗakin mijinta akwai drama fa, domin daga 'yan rungumar nan in aka ce za a yi wani abin da ya fi haka za ta tara wa mijin nata 'yan kallo, domin ko a can makarantar su kowace mace ba ta kunya cire rigarta ta saka wata, amma ita bata taba haka ba, sai ma kowa ya bar ɗakin take cire nata kayan a laɓa ta canja. To ina kuma da a gaban namiji ne ko namiji ya ce mata wani abu. Kallonta take tana kokawa da tunaninta, shin ta sanar mata abin da yake faruwa, asalin me yake iya faruwa da ita a lokacin da ta auri namiji, ko kuma ta bar ta. Idan aka ce an ɗaura aurenta, ko da tana nesa ne za ta iya sanar mata, ko kuma a yanzu ta zaunar da ita ta yi mata ainihin karatu yadda za ta san me ake nufi da kalmar Da take cewa iskanci. Tana kallon ta ce, "Munira, zauna mana mu yi magana." Munira ce ta jiyo ta ga yadda Saudat ta yi kala irin na ta maida hankalinta. Jira take yi su yi magana, da alamu mai muhimmanci ce. Ƙoƙarin zama take yi aka ƙwanƙwasa ƙofar ta. Da sauri ta juya tana murmushi ta ce, "Yau dai mata makara. Kin san tun ɗazu idan na kalla agogon can mamaki nake har yanzu shiru. Ma ba dai sammako ba, yau ta makara. Zan koyi mata dariya na ce ma na yi sallata a kan lokaci. Ina zuwa Sauda, bari in je sai mu yi magana." Tana faɗa ne tana ƙarasa ta buɗe ƙofar. Abin da aka faɗa mata ne ya rikita ta. Ko da ta yi wa Sauda magana ba ta ba, ta shiga bin likita. Daktar mace ce suka nufa ainihin asibitin da ke cikin masarautar wacce take nan domin kula da lafiyarsu. Har gani take sun kasa karasawa duk da mota aka ɗauke ta. Gabaki ɗaya ta rikice, tambaya take yi yaushe, wa ya kai ta asibiti, Habi ya dawo ne? Kwata-kwata Munira ta manta shigar da ke jikinta ta kayan bacci. Kuma kayan baccin roba ne masu bi mata a jiki. Sannan kanta babu hula, ta kame shi a tsakiyar kai. Takalmin da ke kusa da gadonta wanda yake na yawo ne a cikin gida mata hana ta taka tiles ɗin gidan nan babu takalmi. Sai farar safar da ke kafarta wacce yanzu saka safa ya zame mata jiki. San ba sa zama babu safa a kafar su. Tambayoyi take ma likitar tana ba ta amsa har suka isa suka fita. Iman ta gani zaune tana hawaye, hancin nan yayi jajir. Hakan yasa gaban ta yanke ya faɗi. Da gudu ta nufi Iman tana tambayar ta ina ma ɗin ne, ko ta mutu ne take kuka. Rai ɓace ta mata nuni da ɗakin da manyan dakarun sojoji ke tsaye, waɗanda ita bata ma kula da su a gidan ba, waɗanda har ga Allah sai da ta ji gabanta ya faɗi na tsoron su da ta gansu. Amma da yake yayin da Iman ta faɗa mata bata mutu ba, da haushi ta ce, "Shine kike yi wa mutane kukan iskanci a nan? Ki yi mata addu'a mana. Allah ya bata lafiya. Haka kawai ki saka ni, ki haka kawai kin sa ni faɗuwar gaba. Ƙarfe na 9 na safe ko karya ban yi ba." Sai kuma ta sassauta murya ta ce, "Iman, dan Allah raka ni na ganta. Wayannan na tsaye da alama ba sa son iskanci. Kin gansu, kar na je su mangare ni." Iman ce ta kauda kanta tana gunguni da tunanin lalle Munira ta raina mata wayo. Bodyguard din na Hanja na dare ne bata sani ba, mutanen da idan dare yayi ko Abi ba sa bari ya shigo kai tsaye ɓangaren Hanja sai sun tabbatar da Abi din ne. Ita da take tafiya da shi kusa da kusa har suna faɗa, ita za ta nuna bata san su ba. Munira ganin yau ɗiban albarka na Iman ya tashi, sai ta tabe baki ta miƙe tana kaɗe cinyarta, ta kalle su ta ta nufe su dan ta tabbata ma na ciki, idan ko tana farke za ta so a ce ta zo ta duba ta. Ganin ko da yaushe ma tana musu nasiha akan zumunci da kula da kwaɗaita musu ladan ganin mara lafiya. Da ta tsaya gaban sai da ta raina tsayinta da kibarta kamar yar tsakuwa. Sai da suka duba ta da wani abu a hannunsu har fuskarta da kyau kafin su ba ta hanya ta shiga. Dama Iman ce ta ba da umarnin a ɗauko ta domin ita ma da ta shiga ta tarda ma a haka shine fa ta sanar da Hanja kafin ta sanar da likitocin. A yanzu da aka gama treatment ɗin ma sai ta saka a kawo ta don ta tabbata idan ma ta farka bata ganta tare da su ba tana iya ɓata rai. Tunda Munira ta sanyo kafar ta ya ɗago kansa daga zaunen da yake ɗare-ɗare a saman bed ɗin asibitin mai ɗaukan mutum har biyu domin yana da faɗi gaskiya, ba irin matsatsen gadon nan ba ne. Ya irin zaman nan a kusa da ma hannunta kuma a cikin nasa, kanta sanye da hular marasa lafiya mai haɗe da kayanta, jikinta kuma rufe da bargo, sai wajen fuskarta da kanta ne suke buɗe. Ga dukkan alamu bacci take yi. Da farko da ɗan ƙarfi ƙarfin tafiyarta ta shigo wajen, sai dai cikin ikon Allah daga bakin lokacin da ya ɗago da idanuwansa masu duhun haske ya sauke a saman fuskarta, ya tsayar da dubansa kyama cikin nata idanuwa da fuskarsa da ta ja, wacce ta kula da zarar hankalinsa ya ɗan tashi daga fari tas sai ya dawo ja. Sai ya zama na tafiyar ta tana rage sauri har ta dawo tamkar an zare mata lakami. Tana neman faɗuwa a ƙasa dan gabaki ɗaya sai ta nemi ƙarfin jikinta ta rasa. Kuma don wani bala'i ta ki cire duban nata a cikin idanuwansa har ta ƙarasa kusa da su dab da dab, tana mai kai hannunta na dama ta riƙe abin gadon dan ji take kamar wacce ake jijjigawa. Yanayin da ya kamar na wacce ta tashi daga bacci. A hankali Ta cire nata duban daga nasa dan ta kula Hanja mutum ne mai irin kallon nan da ake cewa ba kyau, wato haramtaccen kallon nan da aka hana a musulunci a yi. Irin kallon nan na a kafe mutum har a gano muninsa. Kai in ba Hanja ba ni kuma muni na ai a bayyane yake ko? To me ne mun wannan kallon? So da yake ya samu na ce ne masa, na samu na ce na yi wata magana yanzu ya tashi da hargagi ya ce ne mashi laifi, ga maman shi ba lafiya. Ko da yake ai shi abin sangartarsa a fili yake. Yanzu fa kila saboda sangarta kuka yake yi ma ba ta da lafiya. Da ya ji motsina shine ya dake. A banza bayan na gama sanin kai ɗin a koke ne a gaban ma da Abi. A hankali kuma a lokacin da ta shafa gefen fuskar ma ta ji ba zafi haka jikinta, kuma gashi nan bacci take. Ta ga son ido ta kuma lura da fa ita yake kallo. Sai ta samu kanta da tunanin me yasa ya cika kallo. Duk abinta ta gane cewa shi ɗin mai kallo ne, sai ka ce wani karuwa. Dan neman magana irin nata ta mance shi ɗin mai gigita rayuwarta ne, ta samu kanta da yin ƙasa-ƙasa da muryarta sosai. Tana ɗan sata kallonsa ta kasan ido. Kafin ta ɗan gyara bakinta a hankali ta ce, ka san yawan kallo ba shi da kyau a musulunci, a gayance ma ba kyau a ƙure mutum da ido. Kuma na san ka sani kake take sanin Mr. Hanja. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.